Turƙashi. Lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin a yanzu haka wasu rahotanni da suke iske mu ta bakin shugaba kuma kwamandan 'yan bindiga, wato Bello Turji, ya fito ya musanta kama Ɓaleri, ɗaya daga cikin kwamandojin rundunar Bello Turji, wanda jami'an sojojin Jamhuriyar Nijar suka fitar da sanarwar kama shi a cikin wannan mako da ya gabata, wanda a yanzu haka dai za ku ji ta bakin Bello Turji. A ƙarshe kuma ya yi kira ga shugaban ƙasa, shugaban mulkin sojojin Jamhuriyar Nijar, jagoran tafiyar CNSP, wato Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, inda ya tura masa wani saƙo na musamman kamar yadda za ku ji a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya kawo mana ƙarshen masu tada zaune ɗaya da kuma waɗanda suke ɗaura gindin a zaun a ƙi zama lafiya a Jamhuriyar Nijar, Najeriya da ma dukkan ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Mai sauraro, bara mu barka da wannan saƙon Bello Turji ne domin ka saurara. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
To an ce an kashe Ɓaleri, an kama Ɓaleri, wane wane ne? To ga fa Ɓaleri. Ga shi fa.
Gani.
Ga shi fa. Ga shi, Bari in fito maku da shi kai da kace ka kama shi.
Gani ga yi da Allah wa. Gani ga yi da Allah wa. An Baleri.
Ga shi ka duba. Wanda duk san Baleri duba shi ne cikin kumandodin na Bello Turji da ake magana an kama, an kama waye waye.
Ga Baleri
To yanzu dai wannan abun ya zama dai duk labarin ƙarya ne. Saboda haka mutane ku fahimta, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu a daidai wannan lokaci, wannan shekara ta 2024 wadda muke ciki. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu a daidai wannan lokaci. Sunana Muhammadu Bello Turji, wanda aka fi sani a arewa maso yamma. A kwanan nan na joni labari na fita ɗaya bayan ɗaya, wasu mutane sun fitar da sanarwa sun samu talakawa suna ta kashe su ɗaya bayan ɗaya, suna cin dukiyoyinsu, suna cin amanar bisashensu, suna cin amanar bisashensu, suna cin amanar bisashensu, suna cin amanar dabbobinsu, suna cin amanar talakawansu, domin su ce sun je sun kama Muhammadu, sun kama wani wai shi ana ce mai Laftanar Kanal ko Ɓalere yake. Da wannan bawa Allah muna roƙo mu ga mai girma Abdulrahman Umar Tchiani, talakawan Nijar ba sa cikin wannan tsari, ya bar cutar da su. Gada ya kai su ma su fusata su ɗauki makamai kamar yadda mu ma muka kai muka ɗauki makamai. A yanzu ka gani dama a haka aka fara Najeriya, a je a samu talakawa a kashe su, a kashe su, a ce an kashe 'yan bindiga. To an ce an kashe Ɓaleri, an kama Ɓaleri, wane wane ne? To ga fa Ɓaleri. Ga shi fa.
Gani.
Ga shi fa. Ga shi, Bari in fito maku da shi kai da kace ka kama shi.
Gani ga yi da Allah wa. Gani ga yi da Allah wa. An Baleri.
Ga shi ka duba. Wanda duk san Ɓaleri duba shi ne cikin kumandodin na Bello Turji da ake magana an kama, an kama waye waye.
Ga Baleri
To yanzu dai wannan abun ya zama dai duk labarin ƙarya ne. Saboda haka mutane ku fahimta, da talakawa da mutanen gari da kowa, talakawa ne ake kamawa a kashe, a zo a ɗaure, a ce an kama 'yan ta'adda. To an ce an kama Baleri, gashi ga Bello Turji. Kai gwamnan Maraɗi, kai da ka fito kace ka kama Baleri, gashi ga Bello Turji, kuma ga al'ummar Bello Turji nan muna tare. Don Allah ku ji kunya, wannan abun kunya ne kuka yada. Kun zo kun ce wai mutum an kama mutum 66. To mu yan bindiga ba mu karewa, sun je ne halal. Don hakan ga da ku da jami'an gwamnatin Najeriya kuna ta zuwa kuna ta ƙarere kuna kashe talaka. Wannan abun da kuke yi bai yi ba. Muna kiran ku ku je mu gyara ƙasa tare da ku, ba cuta ma talakawa. Kuna cewa kun kashe waye waye, to kowa ba ku kashe ba. Ga Baleri. A saboda haka muna tunatar da ku ku saki talakawan nan. In ba ku sake su ba, kun ci amanar su. Don haka makiyaya ne, manoma ne, suna bi abin da sun kaci. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sunana Muhammadu Bello Turji a arewa maso yamma. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a wannan da muke.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace.
Mai sauraro, saƙon kwamandan rundunar 'yan bindiga ka saurara, Bello Turji, wanda ya fito ya musanta ya kuma ƙaryata rahoton da yake yawo kan kama ɗaya daga cikin kwamandojinsa da rundunar sojojin Jamhuriyar Nijar suka yi, wanda ake kira da Baleri, wanda a cikin makon da ya gabata ne dai aka fito ana ta bayyana wannan rahotannin kama ɗan bindigar da ma kama wajen mutane kimanin 64. A yanzu haka dai Bello Turji ya musanta ya kuma ƙaryata wannan lamari. Ba dai bidiyo suka fitar ba, sun fitar da audio ne kamar yadda kuka ji, suna nuni da cewar Bello Turji ga shiga Balerin dai suna tare kamar yadda kuka ji ta sautin murya. Kamar yadda dai rahotanni suka bayyana mana inda muka saka muku kuka saurara. A yanzu haka lamarin dai sai dai mu ƙara kira ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan wata badakala, ya kuma kawo mana ƙarshen 'yan tada zaune tsaye. Bello Turji dai ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan shugabanni ne na ƙungiyar 'yan ta'adda a Najeriya, wanda ya ƙaurin suna, tuni dai al'umma suka san shi a faɗin Najeriya, wanda yake jan runduna guda wajen tafiyar da 'yan bindiga a kodayaushe. Ɗaya daga cikin jami'an sa kuma kwamandojinsa shine Ɓaleri, wanda ya yi suna shi ma a cikin kwanakin bayan nan dai har jami'an gwamnatin sojojin Jamhuriyar Nijar suka fitar da wata sanarwa, kamar yadda dai in kuna bibiyar mu za ku ji mun sanar muku, inda aka ce an kama mutane kimanin 64 'yan bindiga tare da kashe su da kuma kama jagoran nasu, kwamandan nasu Baleri. To a yanzu haka dai rahoton da muke samu ta bakin shugaban rundunar tafiyar, Bello Turji, ya fito dai iya musanta wannan al'amari kamar yadda kuka ji sautin muryarsa. Lamarin dai sai dai mu ci gaba da addu'a da fatan Ilahu Jalla mai duka ya zo nan mana da ƙasashen mu lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan 'yan tashin hankali, ya kuma haɗa kan al'ummar musulmi, ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya. Masu makirci, masu kutufifi da haɗa dukkan wata wuta da kuma bala'i, Allah ga ka ga su, Allah kawo ƙarshen su, Allah ka zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya. Mai sauraro, daga wannan rahoto dai muke kawo muku, za mu fatan Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da kare mu da tsare mu, ya kuma tabbatar da digadigan mu akan tauhidi da kuma sunnar annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika mai sauraro, muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.